Addu'a malam.
To Allah ya saka, jazakallahu khairan. Ya saka mana gaba ɗaya.
Amin malam.
Kun kimtsa ko? To, waye saura? Mu jira ka kamar minti nawa? Ka gama ko mu jira? Malam, ka shirya? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Da mu yi ɗan ƙarin bayani akan huɗubar mu ta yau da muka yi lokacin sallan Juma'a akan madakhila. Kun san lokacin da kafin matsalan Boko Haram ma ta taso, na yi ta faɗakarwa shekara ɗaya, shekara biyu kafin hata taso, na dinga tambayi da faɗakarwa. Wanda suka fahimta suka fahimta, wanda kuma son zuciya ya ɗebe su, haka suka tafi. Ta ita ma wannan ƙungiyar madakhila, insha Allah za mu ci gaba da bayani a kanta. Mai rabon ya shirya ya shirya, wanda kuma ba rabon ya shirya shikenan ya je bata abunsa. La yadurrukum man dalla iza tadaitum. Idan kun shirya, batan mai bata ba zai cutar da ku ba, amma dai min babin nasiha ne wa tambe muke gabatarwa. Li halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai bata ya bata bisa hujja, wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wanda ya shirye shirye bisa mai hujja. Kafin mu ci gaba akwai sanarwa, shine za mu fara sai da fam ɗin makarantarmu na wannan session na makaranta tun daga na nursery, primary, secondary school, wato junior da senior, da kuma na NCE na shekarar da mu shiga 2024/2025. Da haka wadda suke so sai su je wajen exam officer namu a makaranta su sayi form ɗin. An gane, akwai kuma interview da za a yi ma waɗanda za su shiga secondary school da kuma waɗanda za su yi NCE. Akwai interview da za a gabatar kafin a shiga aji, wadda yanzu ana hutu, insha Allah ba da daɗewa wannan ba za a dawo hutu. To an dawo hutu za a ci gaba da karatu kuma bayan interview ɗin. To wannan sanarwa bai ba ku mamaki ba? A to sanarwa a bakin ɗan Boko Haram in ji su? Yau ga ɗan Boko Haram yana sanar da maganan boko kuma. To ya kenan? Eh? Ba bai ba ku mamaki ba? Wanda aka ce masa ɗan Boko Haram kuma shine yake sanar da boko.
Dama mu mun san sharri ne.
A dama, to ai dama su makareta ne, ka sani. Ba abin da suka iya sai ƙarya da sharri. Ga abu ƙarara su canja shi saboda ba sa tsoron Allah. Sai yasa na ce muku daina sauraron su, ba sa tsoron Allah. Allah ba sa tsoron Allah. Duk wanda bai tsoron Allah kuma yake ƙarya, kar ka ɗauki addinin ka a wurinsa. Allah zai batar da kai. Batattu ne masu batarwa. Allah ka tsare mu. Kamar yadda kuka sani, da rana lokacin sallan huɗu ba kusan mun yi akan madakhila, bayan mun yi bayani ko na yi bayani akan abin da ya shafi mafarkin Abu Aisha Alkanawi, wadda ya yi bayani mafarkin da ya ɗaga masa hankali, kuma na yi ta'aliki a kan wannan mafarki nasa. To yanzu kamar yadda na faɗa, da mu ci gaba bayani a kansu. Kun sani na kama matsala na kan yi ta tusa ta ne, ta tusa ta. Kaga an gane? Sai kowa me? Ya gane. Kowa sai ya gane, in mutum zai bi son zuciyarsa ya je ya bi. Kun sani babban matsalan 'yan madakhila, ni na magana fa da ƙungiyar ba da wani mutumi ba, kun sani, da ƙungiyar nake magana. An kafa ta wajen aiki ma shugabanni, sarakuna, 'yan siyasa, shugabanni dai. A sakamakon haka Wajen kare shugabannin sai suka ce ba a ma musu inkari a fili a gaban jama'a, ko a mimbari, ko wajen karantarwa, ko ina ba a yi, haramun ne, ya saba wa manhajin Ahlus sunna, in ji su ba, in ji su. Ya alhali abin ba manhajin Ahlus sunna ya saba ba, a manhajin madakhila ya saba mata. Manhajin madakhila. Me yasa muka ce manhajin madakhila? Akwai sahabbai, akwai tabi'i sun yi inkari ma shugabanni a fili. Akwai tabi'u tabi'i sun yi inkari ma shugabanni a fili. Waɗanda suka biyo baya ma, waɗanda ba tabi'i ba, sun yi inkari ma shugabanni a fili. To ya aka yi waɗannan suke cewa wanda ya yi wannan ya saba manhajin Ahlus sunna? A'a, manhaji na madakhila ya saba, ba manhajin Ahlus sunna ba. Kuma ga tambaya kafin mu je mu kawo misalai. Shin idan aya ta zo alal umum ko fiha umumun, ko hadisi ya zo fihi umumun, shin akwai wanda ya isa ya yi takasisin ɗin wannan am ɗin na aya ko na hadisi? Ɗaya kenan. Na biyu, idan aya ta zo da wani hukunci mutlak ko hadisi ya zo da wani hukunci mutlak, akwai da sai ƙayyada shi? To ga tambaya. Da Allah ya ce waltaqum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi, haka ne, wa yanhauna 'anil munkar. Sai ce wa ulaika menene? Humul muflihun. Yace a samu wata al'umma, waɗansu mutane da za su tashi suna umarni da kyakkyawan aiki, suna inkari, suna hanin mummunan aiki. Sai Allah ce waɗannan su ne masu rabo. Da Allah, wannan aya amun ce ko ba amun ba ce? Ta rarrabe tsakanin shugaba da wanda ba shugaba ba? To ƴan madakila, ku ba mu bayani. Ku ba mu bayani. Tunda dai ta zo general ne, to tunda ku kun kassasa ta cewa sai talakawa banda shugabanni, muna neman ku hujja. A ba mu dalili da dumi-duminsa. Tunda kun keɓance ta daga talakawa banda shugabanni, ko na zalunci ko banda su a ciki, to ku ba mu. Wannan aya dai amun ta zo ta. To tunda kun kasasa da ra'ayinku, to Allah wadaran ra'ayinku. Hadisi kuma ga wanda ya zo shi ma amun. Manzo Allah ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa zalika ad'aful iman. Manzo Allah ce cin duk wanda ya ga barna ya canja da hannunsa in zai iya, in ba zai iya ba da baki, in nan ma ba zai iya ba ya je mataki mai rauni, shine menene? Ki a zuciya, ya kaurace mu abun. Da Allah, wannan hadisi amun ne ko ba amun bane? Ya keɓe ɓarnan cin an ganta wajen talakawa ne kawai banda shugabanni? To ƴan madakila, ku ba mu amsa. Masu son zuciya, masu harrafa nusus na shari'a zuwa ga son zuciyarsu, su yi penal beating, su lankwasa, su lankwasa, su lankwasa, su kai su ga ra'ayinsu. Wannan hadisi dai amun ne, shugabanni sun shiga, talakawa sun shiga. To in wani ya kassasa shi ya keɓance ce talakawa ne kawai, in an ga munkari za a yi tagayiri, ku ba mu amsa, ku ba mu hujja. Na san kuma babu ita, babu ita, sai dai son zuciya. To shikenan, yanzu bari mu je mataki na biyu. Sahabbai sun yi inkari wa shugabanni a fili, da ma lokacin da shugabannin ba sa nan, kuma ba kira shi backbiting ba, ba kira shi cin nama ba, ba kira shi tsegumi ba. Me misali? Umar Khattab radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yarda. Lokacin da aka je sulhul Hudaybiya, aka rubuta treaty conditions na wannan sulhu. Lokacin da manzo Allah ya ɗauki umra zai je shiga Makka, suka hana shi. Har aka turo Suhailu ya wakilci mushrikan Makka.
Aka hana manzon Allah shiga. Gashi na tsakaninsa da Makka bai wuce 3 kilometers ba, amma suka hana shiga, suka ce sai dai koma, ba wannan shekara ba, kuma a rubuta alƙawari. To lokacin da aka rubuta, akwai su conditions, akwai su sharuɗan da a zahirinsu sun saba ma adalci, sun saba ma adalci. Me daga cikin sharaɗin shine cewa idan wanda ya musulunta ya taso daga Makka cikin mushrikai ya zo wajen manzo Allah ya musulunta, to a wannan kwanaki, a wannan lokaci da aka yi na sulhu, tsawon lokacin dole a mai da shi, dole a mai da shi Makka. Kuma aka mai da shi, za su je su kashe, za su azabtar da shi. Amma manzo Allah ya yarda. Umar ya tashi yana inkari, har ma yake cewa, kai ba annabin Allah ne na gaskiya ba? Manzo Allah ya ce haka ne. Addinin musulunci ba gaskiya ba ne? Manzo Allah ce gaskiya ne. Kana shakka ne? Yace limaza narda bid-daniyati fi dinina? Don me za mu yadda da kaskanci addinin mu? In namu ya musulunta, idan wani ya musulunta ya zo wurin mu, mu mayar da shi, mu kuma namu in ya ridda ba za su dawo da shi ba. Ya za mu yadda da wani kaskanci? Sai manzo Allah ya ce masa, inni rasulullahi wala asi. Yace ni fa manzon Allah ne, ko ba dan saba masa ba. Nan Umar inkari ko ba inkari ba ne? Manzo Allah ba shugaba ba ne na duniya? Ta yi Umar ya inkari wannan abun, me yasa yi? Manzo Allah ce masa, Umar, ni fa annabin Allah ne, ko ba dan saba ma Allah nan ba. Umar bai daddara ba, sai ya je wajen Abubakar. Kuma wannan inkari da Umar ya yi masa, yau manzo Allah, ka kawo hujjan cewa ba kowa a gurin. Daga manzo Allah sai Umar, kawo hujjan cewa ba kowa a gurin. Sai kawo hujja mana, ka kawo dalili. Umar da ya tashi daga nan sai ya je wajen Abubakar. Ya ce masa, ya Abubakar, limaza narda biddaniyati fi dinina? Don me za mu yarda da kaskanci addinin? Kaji abin da manzon Allah ya yi nan fa, ya yi inkari a gaban manzon Allah, ya zo ko bayan manzon Allah ma baya nan, yana inkari a gaban Abubakar. Sai Abubakar ya ce masa, a'a, annabin Allah ne fa Umar, ana masa wahayi fa, mu yi haƙuri. Tunda ana masa wahayi, mu yi haƙuri. To nan muhallin shahid, point ɗinmu, ya aka yi Umar ya yi inkari wannan conditions ɗin a gaban manzon Allah, ya kuma ba manzon Allah ya yarda da abu, ya je kuma bayan manzon Allah baya nan ya yi inkari. Ba kira Abubakar bai ce masa don me kake cin naman manzon Allah ba, don me kake maganarsa baya nan, don me kake miskali, bai faɗa ba, saboda ya san Umar gaskiya yake nema, kuma gaskiya yake so ya tabbatar. Amma iyaka zalika mablaghuhu min al-ilmi, tunda ba a masa wahayi. To nan me ƴan madakila da su ce, ƴan ƙungiyar madakila me da su ce, me za su ce wa Umar? Shi ma su ce masa ba kawarije? Eh, dan ba su da kunya da su yi, ba su da kunya. To ku fito ku faɗa mu ji, dan mu ba ku matsayinku. Ku fito. Sahabi na biyu, Ubadatu bin Samit, yayi inkari wa Muawiya. Muawiya na khalifa, akan maganan abin da aka samu ne azurfa da zinare wajen yaƙi. Az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati wal burri bil burri wash sha'ir bil sha'ir wa sha'ir bil sha'ir yadan bi yadin wa man zada aw zada faqad arba. Yayi masa inkari, ya ce Muawiya ko baya so zai faɗa a wajen Muawiya na khalifa, kuma a gaban jama'a kai. To me madakila da ce nan? Shi ma yanzu Ubadatu bin Samit ba kawarije ne? Ko mu ne kuka rena? Ku ba mu amsa, 'yan madakila batattu, masu ƙaryan salafiya, masu ƙaryan bin manhajin na Ahlus sunna, ku ba mu amsa. Muna bin ku bashi, tunda kun ce ba a yi, kun ce ma wa ittifaqi ne, ba inkari. Suka je suka dogara da hadisi, hadisin da waɗansu sun raunana shi, wasu inganta shi. Shi da hadisi na wane ne? Iyad. Hadisin da yawa su malamai sun inganta saboda mai akwai inqita'i a cikinsa. Hadisin munqati'in kuma min al ahadith ad-da'ifa. Waɗansu suka inganta shi. To yanzu mun ji hadisin da shine aka cokan ka dogara da shi kuke wannan maganganu.
An samu wasu malamai sun inganta shi, wasu malamai sun raunana shi. To mu yanzu muka ɗauki fannin wasu suka raunana shi, muka ce ba za mu yi aiki da shi ba, mun yi laifi? Wai mun yi laifi? Ai ku ba mu amsa. In mun yi laifi kuma kun yi laifi kenan. In mun yi laifi kun yi laifi. Shine hadisin iya da yake cewa wanda yake man arada an yansa lizi sultanin fa bala menene yubda lahu alaniyatan. In ɗayan ku yana so ya nasiha wa shugaba, kare masa a fili. Nasiha ma aka ce, ba inkari ba. To mu tafi a babin nasiha din. Nasiha aka ce, kuma mun bambance muku tsakanin nasiha da inkari, mun yi bayani filla filla, amma suka ƙi yadda, suka ci gaba da dokewa akai. To wannan yana da rauni. In waɗansu sun inganta, sun rauna, saboda inqita'i tsakanin Iyad da wanda ya rawaito a wurinsa, bai haɗu da shi ba. To ya kenan? Idan kuna da daman ku ɗauki waɗanda suka inganta, to waɗansu mutane ma suna damar su ɗauki wanda menene suka raunana. To kaga kenan nan ba hujja. Hadisin da cikin Sahih Muslim yake ƙarfafa wannan, shi ba maganan cewa ya riƙe hannunsa su buye masa, babu wannan ziyada din. To sai yaya? Babu wannan ziyada din, babu wannan ziyada din. Za mu samu lokaci za mu kawo su duka mai bayani filla filla insha Allah. Akwai lokaci da mu riƙa ɗauka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Wannan hadisi duk inda ka samu ɗan madakhila, to abin da shi ne dogara. Shin asal min usulil ahli sunna, amma su kasa samu hadisi muttafaqun alaihi wanda duk aka ittifaki a kansa, sai waɗanda wasu ce mai rauni, ce mai inganci, kuma usul ne, kuma da shi ne kuke sawa mutane suna nakin banza, suna naki na bid'a. Ku ce wani ba khawarije ne, wani ainihin qutbiyun ne, wani saruriyun ne, wani tabligiyun ne, wani ikhwani. Anya matsala babba, kun asalin min usul ahli sunna, amma ba hadisi da inganta kai. To na biyu da suka dogara shi bayan su ba ka ƙwace hujja din, shine asar na Usama. Asar na Usama, Usama waɗansu sun tuhume shi, suka ce shin ba za ka je ka yi wa Uthman bin Affan nasiha ba? Ya ce ai ina yi masa, ba sai na bayyana a fili ba. To na farko tukuna, abin da Usama yayi kaulin sahabi ne. Me hukuncin kaulin sahabi? Idan sahabi ya ijtihadi, kaga dai Usama bai ce manzo Allah ya hana nasiha a fili ba, bai ce manzo Allah ya hana inkari a fili ba, Usama bai faɗa ka ba, kuma da yana da hadisin da ya faɗa, amma ijtihadin sa ne na kashin kansa, sai ce ai ina yi masa, in na yi masa kuma ba sai na masa a fili ba, sai na gaya muku ba. To a ka'ida kaulin sahabi ba zai zama nassi sarihi kamar Qur'ani ko hadisi ba, ijtihadin sa ne. Ana dama a ɗauka, ana dama a bar masa. Dan ba hadisi ne daga wajen manzon Allah ba, ba nassi ne ta ayin Qur'ani ba, ijtihadi ne nasa. Da ijtihadin sa kuma bai kalubalanci wanda ya saba masa ba, wanda ya a fili. In ya ce wanda ya a fili ya saba wa sunna, ku kawo gurin ƴan madakhila, ku kawo. Dan akwai sabon da ai sun yi a fili. To ya kamata ai Usama in yana da wani dalili ya kalubalance su, ya ce waɗanda suke yi a fili ma sun saba manzon Allah ne, kawo hadisin, babu. To in ka ƙwace waɗannan abubuwa guda biyu, ka gama da ɗan madakhila. In ka ƙwace wannan asar na Usama, ka ƙwace hadisi na Iyad wanda baya Buhari, baya Muslim, baya abun nan, wanda ya rawaito shi abin nan ne da Imam Ahmad da Mustadrak na Hakim su suka rawaito shi da sauran waɗansu malamai. Amma waɗannan hadisai da muka bayan su sai Qur'ani ba su ma rawaito shi ba. Nan ba ina ce duk hadisin da Buhari da Muslim su rawaito ba ina ce mai rauni ba, nan ke tafiya ba ne, ba kan jahilci nake tafiya, kan wannan ke gaya maka ba. Ina maka magana akan wannan hadisin dan kar ka je ka juya mana magana. Ka san su yadda suke, sai sarrafa ta ce to kun ji ya ce in hadisi bai zo Buhari da Muslim ba, ba aiki da shi. To ban faɗa ba, ƙarya kake. In ma ka je ka juya, ko mu gane ba ne, ƙarya kake, ban faɗa ba. Bakina yana da birki, na san me nake yi. Sai yasa yanzu sun yi su kama wani kuskure daga magana ta, wallahi sun rasa, sai dai su karkatar, sai dai su yi ƙarya su juya ta. Amma in ainihin magana ta ce, wallahi Allah ya tsare ni, bakina yana da birki.
In ka ce na zage ka, faɗi sunanka da na kama na zage ka. In ka ce na yi maka gori, faɗi sunanka da na kama na ma gori. Faɗi sunanka da na ce wa? Na ce Tanko? Na ce Ɗanlami? Wa na kira? Saboda haka in ka ce ka mun sharri, kuma da ba duk gaban Allah. Ka mun sharri. Ana ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo. Kai ba ɓarawo, me yasa ka tsula a guje? Me yasa ka yanke a guje? In ka gudu ya nuna kai ɓarawo ne kenan. Allah ya sauwaka. Bayan wannan sahabai guda biyu da Umar Khattab da Ubadah ibn Sabit, akwai Abu Sa'id al-Khudri wanda inkari a filin Idi, ya jawo rigan Marwan ibn Hakam, ya ce ka zo mana sabon abu. Ce manzo Allah baya zuwa da mimbari Idi, kuma baya gabatar da huɗuba gabanin Idi. A Idi sai an yi Idi ake huɗuba, a Juma'a ne ake yin huɗuba gabanin sallah, amma a sallar Idi da ta karama da ta babba sai an yi sallah tukuna akan yi huɗuba. Ya masa inkari. Bayan shi ma wani mutumi ma da yake tare yayi wa Umar din inkari, har yake cewa wannan ya isar da abin da yake kansa. To su kuma ba su ma duka ware shi ne? Su ma 'yan tawaye ne? Kamar yadda mu kuke ce mana 'yan tawaye, daga mun yi inkari ma wani fasikin ɗan siyasa, mujrimi, ɓarawo, azzalimi, in mu masa inkari ku ce mu khawarij ne. To wanda suka yi su Marwan fa, Marwan sahabi ne, kuma masa inkari a gaban jama'a, to yaya kenan akan abin da ya ba daidai ba ne? To shi kuma ba, shi ma khariji ne, shi ma ɗan tawaye ne, shi ma bagi ne, shi ma bagi ne. Anas bin Malik, yaron gidan manzon sahabi, shi ba sai da inkari, ya inkari mawa Hajjaj bin Yusuf as-Sakafi, sai da masa inkari. Abu Barzat al-Aslami shi ma sai da inkari ma Hajjaj bin Yusuf as-Sakafi. Abdullah bin Umar sai da masa inkari, kuma a matsayinsa lokacin shugaba ne. To ya me da ku ce kenan? In ka tabo tabi'i Hassan al-Basri sai da inkari wa wulatu Bani Umayya. Hassan al-Basri, Sa'id ibn Musayyib wanda shekara 40 ikama bata taɓa wuce shi ba a masallacin manzon Allah, sai da inkari wa wulatu Bani Umayya, sai da musu inkari. Kai Imamu Malik sai da inkari wa khulafa Bani Abbas, Abu Ja'far al-Mansur ya masa inkari. Akan haka aka dake shi hannunsa ya kafe. Akan haka aka dake Imamu Malik, aka daure shi, shi ma dan tawaye ne Imamu Malik din. Ku zo kuna ƙarya wai matsala ce wadda aka yi ittifaki akan ta, aka yi ittifaki a gidan uwarwa aka yi ittifakin. Mujrimai marasa tsoron Allah. Aka yi ittifaki a ina? Da wa da wa suka yi ittifakin? Ko kuma aka ce ijma'i, ijma'i dawa? A bar ku kubatar da mutane ko kuna ƙarya saboda ku maƙaryata ne. Sai aka ƙungiyar Madakhila ƙungiya ce ta ɓata. Alhamdulillah, a nan insha Allah ku tunasar dan kawo muku sunanakin waɗanda suka tuba, suka bayyana tubansu, suna cikinta, suka ce a isar ma duniya ma mai rabon ya rabauta. Har ma wanda ya tuban yake cewa wallahi da bai da aiki daga bin asarat na malamai, gano kuskurensu, a kata ɗinsu da asarat ɗinsu, zai ce aikinsa kenan dare da rana, bin malamai don a gano kuskurensa, a samu hafawat ɗinsa, tuntuɓensa, don a zo a aibanta shi. Ya ce wala lokacin da yake cin ƙungiya bai da wani aiki sai wannan. Ya ce kai ta kai mama bai nazari ko a ƙur'ani ko hadisi, kawai shi kuskuren malamai ke nema. Ya ce aikinsa kenan. Ya ce banda aikin raba al'umma ba abin da suke yi. Ya ce yanzu Allah ya taimake shi ya tuba. Ya ce da ya tuba ma'aifiyarsa ta ji daɗi, babansa ya ji daɗi, abokansa suka ji daɗi. Ya ce domin da duk waɗannan a wurinsa su ɓatattu ne, ɓatattu ne, saboda manhajin da yake kai na wannan ƙungiya ɗin. Bayan shi ma abokinsa shi ma zai bayyana tubansa, ya yi rantsuwa ya ce wallahi har ga Allah shekararsa 3 ne ko 4 ne yana kan wannan aƙida, sakamakon irin karantarwar da suke musu, su nuna mu cewa ai manhajin Ahlus sunna ne, manhajin salaf ne, ce da wani aka ruɗe su. Sai da Allah ya taimake shi ya samu waɗansu masu da'awa na tsakani da Allah suka wayar masa da kai, ya ce masa wannan ba manhajin salaf ba ne, manhaji ne na madakhila. Ya yi masa ta'arifin bid'a yadda magabata suka yadda su ko suke ta'arifin bid'a a wurinsu. Da mu zo mu faɗi ta'arifin yadda suke ta'arifin bid'a a wurinsu, za ku ji.
Wannan shine babban matsalar da yasa duk wanda ya saba musu ya ce masa dan bid'a. Jafar dan bid'a ne, Albani dan bid'a ne, Idris dan bid'a ne, Dr. Ahmad dan bid'a ne. Wancan ta'arifi din shi ya jawo musu shi. Da ku ji ta'arifin da suka yi. Har Sheikh Dr. Rahili yake cewa bai taɓa jin wannan tarihi ba sai wajen 'yan madakhila. Bai taɓa jin wannan tarihi. Definition bai taɓa ji ba sai a wurin su. Saboda hakan nan inkari alani a fili bai saba manhajin Ahlus sunna ba, bai saba ma Qur'ani ba, bai saba ma hadisi ba. Da a wani ayi tabdinsa a ce masa dan bid'a ko a ce masa ainihin ba kawarije dan tawaye, wallahi sai a wajen wannan ƙungiya su suke wannan. Wannan ƙungiya ce ta madakhila, ita take wannan tsiyar, ita ce. Amma duk magabatan mu babu. Kuma a wurin su ne in ka saba ma asali ɗaya ka zama dan bid'a. Asali ɗaya tak, asalin min usuli ahli sunna to amma ina wannan bid'an suka kirkiro ta magabata wasan da ita ba. Akwai magabatan da kai Ibn Hajar abubuwa da ne saba ma usul ahli sunna, har littafi an yi a kansa. Imamun Nawawi mai arba'una hadis, wanda ya Riyadus Salihina, wanda shi Nawawi da wanda ya tafi da shi ma abubuwa da yawa ya saba usul ahli sunna, amma ba wanda ya ce masa dan bid'a, ba wanda ya ce masa dan bid'a. Sai waɗannan su ne in ka saba musu. To amma ka gani, ka san wani abu da suke yi, ba sa yarda su ce Ibn Hajar dan bid'a. Gashi wasu na gani tawilin sifat da yake yi wani lokaci, Imamun Nawawi tawilin sifat da ya saba baki da Ahlus sunna, amma ba su ce musu yan bid'a ba. Oh, wato abu ma reni ne ko renin wayo ne, wato canki canki ne, zaɓi ne. Akwai yan bora da yan mowa ko? Allah ya shirye mu ya shirye su. Allah ka shirye mu ka shirye su, in ba masu shiryawa ba ne, in ba masu shiryawa ba ne Allah ka mana maganin sharrin su. Allah in ba masu shiryawa ba ne Allah ka isar mana da sharrin su. Amma dai akwai wajibin wannan ƙungiya ai bayani don mutane su gane ta, don kar ta haifar da barna a gaba, kar ta haifar da barna. Aƙalla dai yanzu ta haifar da barna, ta kawo rarraba tsakanin al'ummar musulmi, ko bata kawo ba? Wallahi ta kawo. A sufu Ahlus sunna kuma ka san su tsaye su a Ahlus sunna ma sai sun nemi waɗanda suka shahara, Allah ya ba su ɗaukaka, to shine babban abokin gabansu, shine suke ƙoƙarin su rusa shi, su turmasa shi, su yi biji-biji da shi don su cire ƙimarsa da darajarsa a idon al'umma, yadda suke kenan. Amma gama garin mutane wallahi ba ruwansu da shi. Malami in bai shahara ba, ba ruwansu da shi, ba ruwansu da shi. Su rumuz wanda ya zama ƙololuwa kamar irin su Malam Jafar, irin su da sauransu, su suke hari. Amma gama gari ba ruwansu su. To kaga wannan ya nuna maka faɗa suke yi da menene, da musulunci. Tunda waɗanda suka shahara wajen ɗaukaka sunnan manzon Allah da faɗa da bid'a da faɗa da shirka, kuma su ne wa abokin gabanku. Amma duk wani fasiki fajiri ɗan siyasa kuna masa magana da girmamawa, ranka ya daɗe, kaza kaza, wannan rabu kaza kaza, suna mutunta shi. Amma in ka ji ana jifa, ana kai hari, to ba malami ne, wallahi ba malami suke yi wa. Amma wannan siyasa ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, saboda suna ba su, tunda su ba sana'a suke da shi ba, ba su da sana'a. Ƴan neman taimako da ci da addini, za mu gina masallaci, za mu gina makaranta, kullum kullum waya. In waya sako bai zo ba, su tafi da kansu, su je har gidan, haka suke, haka suke. Wallahi ba dan tonan asiri bai da kyau ba, da kun ji wasu maganganu. Kuma sai ka ce na yi haƙuri, da na ce ma dan tona ne, ka ji da Allah, ka ji da Allah, na ce ma dan tona ne, kai da ka ce ma na yi haƙuri, abubuwa da nake da na da su, kuma kai da ka ce ma na yi haƙuri, da na ce ma dan faɗa ne, kuma ni da na ce ba dan tono bai da kyau ba, kuma yanzu in faɗa, kai ban baka amsa ba, ce na maka ba dan tono asiri bai da kyau ba, kuma na zo ne abin da bai da kyau. Allah ku zama masu fasaha. Ai ba ka ce ai haƙuri ba. Abubuwa ne nake da su. Kana gafa lokacin ranar da yi maka sai da ce ni bana gori, amma duk da haka me suka yi, sai da suka laƙa mini, ko ba ka ne ba ne? Allah ya sauwaka. Na'am, na kana ta kana daga hannu. Eh.
Rubuce-rubuce suka yi wai suna murna an samu raguwar ɗaya daga cikin 'yan bid'a.
Allah.
Wallahi ka tambayi malam.
To kaji dan Kano, kaji dan Kano ko Mutar yake cewa wallahi lokacin da Dr. Ahmad ya rasu murna suke suna rubuce-rubuce wai an samu raguwan menene dan bid'a. Har ma waɗanda suka ce masa ma rahmatullahi alaihi suka zarge su, dan me za ku ce Allah ya ji kansa? A su ba sun ka saba manhajin su, ba su ce maka, ba sa tarahu, ba su ce Allah ya ji kanka. In ka saba maqidan su haramun ne ka ce wanda ya saba maqidan su ka ce masa wai Allah ya ji kansa. A yasa Dr. Ahmad ba ruwan su. Yawwa, ba ruwan su. Amma ai a cikin su wani ya saba musu. A cikin su na ga wani ya ce Allah ya ji kan Dr. Ahmad, ni na gani a cikin su. Na gani, ai ba dukan su ba ne, na ga wani ya masa tarahum. Na gani. Me yasa Bin Baz da ya ce Allah ya ji kan Sayyid Qutb, ai sun caccake shi a Saudi Arabia, sai suka yan madakira suka caccake shi, wai dan me ce Allah ya ji kan Sayyid Qutb da ya mutu? Wanda mutumin da hanke shi, hangin ɗinsa ma kai rataye shi aka yi. Rataye shi aka yi. Amma wai cewa Allah ya ji kansa ma laifi ne. Kai ka ce rahama a gidansu take ko a hannunsu take? Rahaman nan fa ta Allah ne, ko ba ta Allah ba ne? Yarhamu man yasha wa yu'adhibu man yasha. Yana jin kan wanda ya so, yana azabtar da ya so. Kuma bai shawara da kowa, bai shawara da ni, bai shawara da kai, bai shawara da wancan, bai shawara da kowa, har annabawa bai shawara da su, har mala'iku bai shawara da su. Hukuncinsa kawai kan yi. Ba wanda ya isa Allah ya shawara da shi, babu shi. Dukkan halitta. Kuma ba wanda ya sai ta'aqibi hukuncinsa, la mu'aqqiba li hukumi. Amma yanzu kai za ka yi magana ne ta'aqibi, dan yi magana kai ma kai ta'aqibi. Amma Allah ba ta'aqibi a maganarsa. Ka biyo baya, ka faɗi, in ya faɗa kawai takurin kus, samina wa ata'ana. Wannan shine Allah. In ya faɗa kawai ji ake bi ake, ba a ta'aqibi ko inkari ba a yi wa Allah. Abinda 'yan madakila ƙila ba su fahimta ba a wani lokaci suke haɗa kai da gindi, shine matsala ta alinkaru da kuma asabar alal wulati. Asabar alal wulati ya ta'allak bil khuruj laysa bil inkar. Wannan matsala ne suka gagara fahimtar ta. Sai su jawo hadisan da maza ke cewa ku yi haƙuri, ko an daki bayanka, ko an ƙwace dukiyanka, ita suke jawowa. Ko ba shi suke jawo ba? Suna so su allaka inkari da haƙuri. A'a, hadisan haƙuri suna alaƙa ne da me? Khuruji, tawaye. Ba su da alaƙa da me? Inkari. A'a, abinda hadisan suke karantarwa, kada ku yi tawaye don shugaba ya zalunce ka, ko ya ƙwace ma dukiya, ko ya mare ka, ka yi haƙuri. Haƙurin kan shi ya fi, saboda kar wata fitina ta tashi. Kaga kenan a hadis waɗanda suke magana akan haƙuri suna da alaƙa da menene? Khuruji, kar a yi musu tawaye. Kamar yadda mu yanzu an ƙwace mana dukiya, an sace mana dukiya, an dake mu, an tsare mu, an mana kaza. Na taɓa faɗa? To waɗannan abin da su gane ba kenan. Kaga mun yi aiki da hadisi manzo Allah, mun yi haƙuri ko ba mu yi ba? To su sai su ɗauki wannan hadisai na haƙuri sai su alaka su da inkari, cewa ko shugaba ma ya laifi ma kar a masa inkari. A wannan hadisai suke ba da haƙuri ba su hana cewa in shugaba ya yi zalunci a masa inkari ba. Babu ɗaya, in akwai kuma ku kawo. Ku kawo ɗaya tak da manzon Allah ya ce ya alakanta hadisan haƙuri da inkari. Ku ba mu hadisin. Mu ba mu san shi ba, ku kare mu ilimi. Ku ba mu ilimi. Ku ba mu ilimi, ku kare mu. Wanda da manzo Allah ya magana haƙuri ya ce to kar ku yi inkari, ku kawo gurin. Amma mu abin da muka sani, hadisan suna ba da haƙuri ne, makar ku yi fito na fito, kada ku ɗauki makami, ku yi tawaye don an zalunce ku. Yanzu aka ce duk wanda aka zalunce shi ya ɗauki makami, to ai ba da duniya musulmi ta zauna lafiya. Akwai? Amma hikimar manzo Allah ce to ku yi haƙuri, kar ku yi khuruji, kar ce da tawaye wa shugaba. Saboda aka ce duk wanda aka zalunce shi Zai ɗauki makami ko zai fita, to yaƙi a duniyar musulmi ba za ta ƙare ba. Don yawancin shugabanni aka samu azzalumai da yawa a cikinsu. In ya ƙwace gonanka, zalunci ne. In ya ƙwace gidanka, kai, compensation in ya biya ka ba yadda ya kamata ya biya ka ba, zalunci ne. Ɗora ma harajin da ya fi ƙarfinka, zalunci ne. Ko ba gane ba ne? Hana ka wasu haƙoƙinka da dokan ƙasa ta baka, bai baka ba, zalunci ne. To sai aka ce an buɗe wannan ƙofa, duk wanda aka zalunce shi ya ɗauki makami, to ai ba da zauna lafiya. Wani ma zai ƙirƙiro zaluncin, ba a zalunce shi ba, ce an zalunce shi. To kaga da ta harbul ahaliya, da ta yaƙin basasa tsakanin musulmi, sai maza ce ku ya haƙuri. Amma bai hana kuma in sun yi laifi a yi musu inkari ba, a faɗakar da su, a nosar da su, a nuna abin da suka yi ba daidai ba ne. Manzo Allah bai hana ba. Sai sa wancan aya ɗin da ta zo alal umum haka take, hadisin da ya zo alal umum haka yake. Ana inkari ma kowa, ana inkari ma uba, ana inkari ma uwa, ana inkari wa malami, ana inkari wa sarki, ana inkari wa gwamna, ana inkari wa shugaban ƙasa, kowaye ana masa inkari. In ka ga abin da a fahimtanka ba daidai ba ne ba, ga Umar ba, shi ya fahimtansa wannan condition da aka saka an zalunci musulunci, an zalunci musulmai, yayi inkari. Har manzo Allah yake ce masa, ni fa manzon Allah ne, ana mun wahayi, ba zan saba ma. Don shi Umar a lokacin yana so ne a warware wannan treaty din. Manzo Allah ce ba zai warware ba, zai saba ma Allah ba. Ashe akwai hikima ma a bayansa. Saboda haka nan babu alaka tsakanin ahadisu sabr da kuma ahadisul inkar, ba su da alaka. Sai sa sahabbai ba su fahimci wannan ba. Sahabbai ba su fahimci wannan ba. Kai, sahabban ma kan ma wasu ma bayan sun yi inkari din ma sun ma, me dan ce? Sun ma ɗauki makami. Muawiya akan waye ɗauki makami? Ali ibn Abi Talib. Aisha, wannan mawqi'atul Jamal da aka yi, akan wa ta ɗauki makami? Ali ibn Abi Talib. Ibn Zubair akan wa ya ɗauki makami da shi da Dalha? Kan Ali ibn Abi Talib. To su kuma ba yanzu me za ku kira su? Muna bin ku bashi, me za ku kira su? Su sun ɗauki makamin ma ba su yi hakurin ba, ba su ma yi hakurin ba. Da manzo Allah ce ku yi haƙuri, ba su yi ba, sun ɗauki makami. To ya kenan? Eh, kuma lokacin ma khalifa da ma sun ci Ali ibn Abi Talib, duniya musulmi ta yarda shi shugaba ne. Suka ɗauki makami aka kashe dubban mutane a mawqi'atul Siffin, mawqi'atul Jamal. To me za ku kira su? Su sabban ko muna kawai da mu ba mu ɗauki makamin ba, ba mu yi fito na fito ba, don rainin wayo, don rashin kunya kuke ce mana mu yan tawaye ne, mu khawarij ne. Kun yi adalci? Wallahi ku azzalumai ne, kuma za ku haɗu da Allah. Wanda ya ɗauki makamin ba ku kira shi ɗan tawaye ba, sai wanda bai ɗauka ba. Da mu da ku duk muna cikin wannan dokokin ta ƙasar nan, dokokin da ba na Allah ba. Muna ciki muna bi, ba da rami, an fi ƙarfin mu. Ba mu ɗauki makami ba. Irin wannan ne fa ya bata mu rai, nace kai da mu zuga a ɗauki makamin, sai da mu zuga hemi. Saboda bacin rai, kaga abin da baka yi ba, wani ya zo yana zargan ka da shi. Yana so ya haɗa ka da gwamnati, ya maka makirci, ya maka sharri, kamar yadda suka saba. To, abin da za mu ce musu, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Kaikai dai koma kan mashikiya, insha Allah. Mu ne ba ma nufin kowa da sharri, Allah ya san zuciyar mu garau take, clean. Clean mind, clean heart. Zuciyar mu garau take. Kwakwalwar mu garau take. Ba wani wanda muke hasadarsa. Wallahi ba mukamin da aka samu a duniya ne maka hasada. Wallahi babu shi. Dan na san ba kai ka bai kanka ba. To tunda ba kai ka bai kanka ba, dan me dan maka hasada? Kenan ina hasada da wanda ya baka. Waye baka? Allah. To kuma wa Allah da yi hasada? To Allah ya sauwaka. Me kake cewa?
Malam, su yan muna kira sun zalunce mu, Allah ya saka mana. Saboda mu yan boko ne, kai ma kuma kai boko, ko ka mu kana babban makaranta, sun sani masu yawan shari'a suke danganta mu da kawari Allah ya sa mana.
Wasu ma daga cikinsu ba su ma yi bokon ba. Wasu ma ba su yi bokon ba. Gardawa ne kawai, gardawa ne. Wallahi gardawa ne. Don yadda aka gane wasu banci bokon ba, slog ɗinsu za ka iya nuna maka su yi bokon ba. Amma don rashin kunya kuma su ne ce wai mu boko haramun ne a wurinmu.
Wanda na yi digiri na ɗaya, na yi na biyu, na yi na uku, duk akwai boko a ciki. Kuma yau ka zo ka ce min dan rashin kunya, gardi ɗan madakhila, kuma kai da kai ce wai ni Boko Haram ne. Na zo na yi makaranta primary, nursery, secondary, NCE, kai digiri ma yanzu haka nan mun gama application da Uni Maiduguri, an yi approving, mun je NCC an gama, saura kawai mu fara. Kuma duk ni a boko nake haram, duk a wurin a haramu nake aikata kenan. Kai kowa ya zalumai ne ɗin madakhila. Kai, Allah ka isar mana da sharrinsu, Allah ka isar mana ƙarya, ƙazafi, sharri. Ga makaranta na, ga ta nan, ga ne babban makaranta ga ta nan, College of Education ga ta nan da signboard da komai, kuma ka ce wai ni wai dan Boko Haram ne.
Dakta, daktan ilimi. Na tsare dakta.
To ko ba su yadda da ni doctor ba dai an bani. Ko ba su yadda ba, a su je ma su inkari. Na zauna university ɗaya ɗaya, wallahi tallahi guda biyar. Kai kuma na san ko ɗaya ba baka zauna ba wannan gardin. Koran ka ma aka yi a gaba na kore ka. Kaga na zauna, na Islamic University ta Madina. Kaji ɗaya? Na yi Bayero University ta Kano, kaji biyu? Na yi Jos University, kaji nawa? Uku. Na yi Buktar Rida University ta ina? Ta ina? Ta Sudan, kaji uku. Na huɗu, na yi University ta Saye ta Nijar. Biyar. To kai gaya mu ɗaya da kai gardi. Gaya mun ɗaya da kai. Kai shugaban nasu ma zo da fake ɗin takardu aka kore shi a gabanmu. Billahi lazi fake takardu ya zo daga Sudan ya karɓo. Aka kore shi a gabanmu. Har ya jo ya so ya karya wa Bin Baz. An cewa an kore shi ba da haƙƙi ba. Bin Baz ya ɗauko waya a lokacin lallayin ne ma ya buga wa ainihin shugaban makaranta ɗin. Tunda shi ma Bin Baz ya taɓa riƙe ta kafin ya rasu. Ya ce ga ɗalibi mai hazaƙa mai komai, mun samu labarin an kore shi. Sai shugaban makaranta ɗin, vice chancellor ɗin, ya ce masa, a Allah ga wata malam, zan gaya muku abin da ya yi. Idan kun ce a bashi, sai mu bashi. Zai Bin Baz ya ce me yi? Sai ya ce masa takaddu na ƙarya ya zo da shi. Bin Baz ya ce a'udhu billah, a'udhu billah, ɗan rudu fasul, ku kore shi, ku kore shi, ku kore shi. Shikenan aka yi ɗauyi ɗin aka kore shi a gabanmu a Madina. In na masa ƙarya Allah ya kama ni. A gabanmu a Madina kore shi. Mu kanmu da ba da mu san dawan garin ba, mun tashi da hamiya hamiya ta ɗan Najeriya, an kore ɗan Najeriya. Da muka je muka je kowa tafi ɗakin sa. Da mun je muna so mu taru, aka ce a ga abin da yi, takardun ƙarya ya zo da shi. Kowa ya watse. Ai Bin Baz ya san cewa ya za a yi mutum da ake so a rene shi, a yi tarbiyyarsa na musulunci, ya je yi da'awa kuma ya fara zuwa takardun ƙarya. Kaga babu kuma. Ai kaga babu. Asasi ya lalace. Idan gini foundation ɗinsa ya lalace, to sama dai rushe. Dan ba za ka yi gini kan toka ya sha ba, ba za ka yi gini kan ruwa ba. Gini kan ƙarya? Da kuma yanzu su ne wasu ke ƙalubalantar mu, su ne. Mu da muka san wannan sirri a gabanmu aka yi. To, ka zo ka ce mana kai ne na kirki, mu ba na kirki ba ne? Kuma ka zo ka ce mana kai mu ne 'yan Boko Haram? Kai daman yin ma baka samu ba. Mu duk dama Allah ya bamu, kuma mun yin, kuma mun cin. Lokacin da na je defense a Sudan, a PhD na, PhD na, wani ɗan izala a nan Bauchi sai ya so ya yaɗa shubuha cewan wani doktora nawa ba da gaskiya ba ne. To alhamdulillahi, ita jami'a ta ɗauki ta bashi amsa. Da ɗalibanmu na Sudan, wanda suna na aka yi munakasha a cikin Khartoum, Sudan, suka ga yadda aka cancare kusan da faɗa muka tashi da memin debate ɗan sufi ne ɗan ɗariƙa. Ya ce akwai abubuwa da dan soke, na ce ba dan soke ba. Shi supervisor, internal supervisor ɗin, Allah ji kansa, Farfesa Musa Musin ya rasu. Ya goyi ba na ce ba dan soke ba, tunda abu ne na ilimi na rubuta shi, ilimi ne, ilimi bai yarda da ta'assubanci ba. Kamar da su yi faɗa tsakaninsu. Kamar da su yi faɗa. Ya ce ƙungiyanci bai dacewa da ilimi. Mu duk abin da ya kawo a ilimi nan, ya kawo hujja da dalili mun yadda. Haka na tashi ban soke ba. Kuma haka aka tabbatar mun da ni doctor ne. Billahi allazi la ilaha, 'yan ɗariƙu ne guda biyu a kaina sufaye, su suke mun interview, shi kaɗai na da sunna ya rasu a lokacin. Haka muka cancare awa guda da larabci muna bugawa da mu da su. Abin da na rubuta ga reference na bayar, saboda na caccaki sufanci.
Na caccaki 'yan wahadatul wujudi, na caccaki 'yan hululiya. Da ya zo sai yana cewa shi bare yi approving ɗin abin da ya saba ma aƙidansa ba. Sai Farfesa Musa Musa ya ce, "A ka saba ma aƙida ta ilimi. In dai a ilmance ya kawo hujja, dole ka sa hannu." Kuma haka ya sa hannu. To shine kuma wani ya zo, wani wai ƙarya ne. Ta jami'ar tana nan, ka je ka bincika mana. Ai rubutun ma da na yi ma, project ɗina ai yana nan, ka je a baka mana, ba shi na mayar littafi ba, ka je mana, ƙarya ne. Kun san wanda ya yi wannan? Wai ɗan Izala ne. Kuma a nan Bauchi. Wai ɗan limami ne. Amma ai mun masa kace-kace jami'a, ai su 'yan Sudan ɗin sun masa babu daɗi, ai bai sake ba har yanzu. In kuma ya fito ya magana, zan gaya muku sunansa, ya fito ya magana in ya isa. Ka gani da farko na kan rufa maka asiri. Amma in ka tona, sai ka tona kai da kanka, shi ya sani ai. Yawwa. Shi kuma ya je ɗin, ya je bai samu ya kammala ba, rubutun ma bai iya ba. Gyaransa ake ci. Ya musu girman kai, ɗaliban suke cewa da ya kamata wajen typing errors ɗin nan, typographical errors. Suna gyara masa yana ƙi, ƙarshe ji aka kora, ya sake aka jefa masa kayansa. In ƙarya nake, ka yi magana, ɗan liman, yi magana. Yi magana. Yi magana in ka isa, yi magana. In fito ma da kwafi ɗin. In fito ma da kwafi ɗin. Yawwa. Amma ni ka gaya mun da nainawa, akwai wanda ya zo ci gyara. Allah sauwaka. Muna godiya ma Allah. Wala duk abin da wanda ya faɗa kaina sai dai mun sharri. Sai dai sharri ko ƙarya, iyakar ta kenan. Na'am, nake cewa. Amin ya Allah. Mu godiyan da muke ma Allah. Addu'ar da muke kullum kuma da jama'a suke yi mana. Allah duk mai gaskiya, Allah ka ɗaukaka shi. Mai ƙarya, ka yi ƙasa da shi. Kuma suna ƙasa ɗin. Mu kai muna gani. Mu kai muna gani. Yawwa. Allah ya saka. Wa alaikum salam. Bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya biya da gidan aljanna. Kamar yadda wanda ya magana yanzu ya faɗa, cewa a kullum malam yana faɗa cewa da mu da wanda muke ja in ja kullum, da mu da su, wanda yake kan gaskiya Allah ya taimake shi.
Amin.
Duk wanda yake kan ƙarya kuwa Allah ya karya shi.
Amin.
Kuma alhamdulillahi, duk wanda idan suna program su 'yan madakhila ɗin nan, idan yana kallon comment ɗin mutane, wallahi ba abin da za mu ce sai dai mu ce wa kafallahu almu'minina alqital. Duk wanda yake ganin comment da ake yi ya san cewa al'umma suna fahimtar wayar da kai da ake yi musu. Kuma abin da malam ya faɗa kafin ya fara karatu, ya ce yana yin waɗannan bayanai ne liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Da haka alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abu na gaba, ala gafarta malam, ko bambancin da yake tsakaninku da su, da yanda suke ƙoƙarin duk wani malami wanda ya sanu wajen koyar da sunna, irin su Malam Jafar, irin su Malam Albani, da irin su Dr. Ahmad ɗin, malam, da ire-iren ku wanda Allah ya bar mana ku, suka zamto cewa su kullun tunaninsu su bushe hasken ku. To muna fata ko muna addu'a, duk wanda yake kallon irin abubuwan da yake faruwa, wallahi ya san da ku da ku, da kai da su, da waɗanda suka tafi ma, shattana ma bainahuma. Abin da yake tsakaninku da su ba haɗi. Saboda da wanda zai zo ya sa littafin Ƙur'ani ana ja masa baƙi yana tafsiri don mutane su gane, ya zo ya karanta hadisin Alƙur'ani, ya zo ya karantar da sauran littattafai, wanda yau da malam yake cewa littattafai nawa aka sauke a nan, wallahi na fara tunani, ina tunani, ƙarshe na gagara hararo iyakacin littattafan da muka sauke a nan wurin. Haka shi ma Malam Jafar ɗin, haka shi ma Albani ɗin, haka shi ma Dr. Ahmad. Amma su an wayi gari ba abin da suke bi sai suna bin kurakurai na malamai, a ina ne a can, a ina ne a can. Shi yasa jiya da muka yi waya da wani professor daga Zaria, ya ma faɗa mun sunansa, ya kuma roƙe ni dan Allah in isar da godiyan shi wa malam. Ya ce mun, wallahi tallahi, fahimtan karantarwar malam da ake yi, da yanda Allah ya ƙara haske wa da'awan malam, ya ce abun ya yi nisa yanda malam baya tsammani. Kuma ya ce in bayar wa malam haƙuri akan irin waɗannan abubuwan da yaran nan suke yi, har ma yana ƙarfafa gwiwa cewa akwai matasan ɗalibai wanda ya kamata malam ya ci gaba da barinmu da su. Ina fatan muna fahimta. Da ƙarshe muka yi magana da shi, na ce masa, kaga yanzu haka da muke wayan nan da kai, wallahi ni ina gona ne. Kuma Kuma duk da ba mu yi waya da malam ba, ina kyautata zaton malam shi ma na gona ne. Amma su da za ka bincika, su ba sana'a suke yi na kasuwanci ba. Ba za ka same su da wani tafkeken gona suna yi ba, ba za ka same su da wani harkar neman halal ba, sai dai a yi maula a nan, a yi kwaram a nan, a je a yi raraka a nan wurin. To yaushe addini zai tafi da haka? To da haka malam, Allah ya saka da alkhairi. Muna fata Allah Ubangiji ta'ala ya taimake mu. Duk wanda yake kan gaskiya, Allah ya ƙara ƙarfafa shi, wanda yake kan ƙarya kuma Allah ya karya shi. Assalamu alaikum.
Akwai wani ma ɗazu daga Faransa, shi ma dai abin da kuka faɗa shi ya faɗa. Ya ce, "Malam, waɗannan ka bar mu da su, mu za mu yi maganin su, mu ne sau'insu." Yawwa, bai kamata a ce suna faɗa kana wani ce masa a'a. Ka taɓa jin ɗaya na sa majalisi don mayar masa da raddi? Babu. Tuntuncin mutunci na farko, na biyu, tsakaninsu dai da yaran. Ni dai abin da kawai nake yi, ƙungiyar ita nake wayar da wa mutane kai su santa menene aƙidunta, me aƙidunta, me usul ɗinta, me furu ɗinta, me ta ƙunsa. Don wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wanda zai ɓata ya ɓata bisa hujja, wanda zai shiryu abin da nake. Wannan kuma kowace ƙungiya muna mata haka, kowace ƙungiya, kowace ƙungiya. Yawwa, in ka ga mun taɓa 'yan ƙungiyan, sai sun fito da kai. Ko ba gane ba ne? Asalin ƙungiya abin take tafiya. Tunda idan malamai ne a cikinta, yau in su ne, gobe ba su ba ne, yau in jibi ne ba su ba ne, wannan karantarwan zai ci gaba. To kaga idan karantarwan ɓata ne, ya kamata har mutane a san ɓatacciyar ƙungiya ce. Yanzu Maitatsine ya mutu, Tatsinanci kuna jin ya mutu? Har yanzu akwai burbuɗinsa. Har yanzu. Da mutane sun fahimci cewa Tatsinanci ba addini ba ne, da magana ta riga ta ƙare. Da ta ƙare. Suna ake cewa Ƙur'aniyuna. Mu'tazila shekaru nawa aru aru, har yanzu tana nan. Suna nan. Haka nan abin da ya kamata mu bai da ƙarfi, ƙungiyan ya kamata mu riƙa bayanin munanan aƙidunta don a gane rumus ɗinta, ƙungiyar kanta da abubuwan take tafiya a kai. An gane wannan? Allah ya saka. Na'am. To ai Malam Jafar ma irin wannan addu'a ce da mu da su. Mai gaskiya Allah ɗauka, mai ƙarya Allah ya rusa shi. Lokacin da Malam Jafar ya rasu, sai wasu suka fito 'yan ɗariƙu suna cewa, "To gashi Malam Jafar ya yi addu'a, ya ce mai gaskiya Allah ya ɗaukaka shi, mai ƙarya Allah ya rusa shi, gashi an zo an kashe shi." Su a nasu jahilcin da haukan, mutuwa shine wai faɗuwa, mutuwa shine menene? Rushewa. Amma in ba dan hauka ba, manzo Allah ya rasu ko bai rasu ba? Manzo Allah da ya rasu ya bar abokan gaba ko bai bari ba? Ya bari. To rasuwar sai manzo Allah ya rushe? Sai da'awarsa ta rushe? To yanzu dan Malam Jafar ya rasu, da'awarsa ta rushe ne? A yanzu haka Jafar bayan ya mutu, wallahi da'awarsa ta fitar asul jarima rayuwa. Yanzu inda za ka je kasuwan Bauchi ko ta Kano, samun kaset ɗin Ra'asul Jarima zai maka wahala. Amma fa na Jafar fa. To wannan muke magana kai, kai daƙiƙi baka gane, baka gane. Yau in na mutu ko gobe na mutu, ba shine yake nuna cewa da'awa na ta faɗi ko kun ɗaukaka ba. A'a, wasu zo su tafi da ita, kuma abin da muke ba mu janye ba har muka mutu, to shine ɗaukaka. Ai annabawa da yawa an kashe su ma, ko ba kashe su ba? To kashe su ya nuna sun faɗi kenan? Ka mutu akan aƙidarka, masu son ka janye baka janye ba, to wannan shine ka ci nasara. Amma duk wanda aka fice shi, aka zungure shi, ya janye aman da ya yi ko ya lashe, to wannan shine ya faɗi. Ko mutum ya fito kai ba hula, yana sose-sose, ya ba da haƙuri, to wannan ya faɗi. To mu kuma insha Allah abin da ba ku gani ba kenan. Abin da ba ku gani ba kenan insha Allah. Duk wuya duk daɗi. A'a, ai aƙida ce. Ko mu muna da aƙida. Wallahi muna da ko gwagwarmayar duniya ma. Wanda suka mutu a bakin gwagwarmaya. Sunansu yana nan. Sunansu yana nan. Ga Nelson Mandela. Har ya mutu, tarihinsa, tarihi bai manta da shi ba. Na Congo, Lumumba, har yanzu ana tunawa da shi.
Kaga wannan su Murtala Muhammad, kaga wannan gwagwarmaya ne ma fa na duniya ba na addini ba, amma sun mutu akan aƙidarsu. To wannan shine cin nasarar da ake so. Domin duk maƙiyinka so yake yi ka janye daga, ka bar wannan aƙidar taka, ka bar wannan tafiyar kafin ka mutu. To in baka bari ba, to ka ci nasara a kansa. To mu kuma abin da muke fata kenan. Wannan aƙidar tamu ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba gudu ba ja da baya. Yawa. Ba gudu ba ja da baya. Ba ma son taimakon kowa, har na manzon Allah ba ma so in ba na Allah ba. Iyyaka na'budu, ai ban taɓa janye wannan kalma, ko taɓa ji na taɓa janye ta? Wallahi ban taɓa janyewa ba. Inda da ka samu bindiga a kaina, wallahi ba zan janye ba. To kaga wannan shine cin nasara, shine istiqama. Amma dan an kicibe ka kamu ɗaya ka zo kana ta wani rakewa, kai wani ka faɗi. Allah sa ku yi koyi da mu. Mu ma muna koyi ne da magabata. A tsaya a dage, a dage, a cije akan gaskiya. Duk ko wuya ko daɗi kana nan daram. Jiya yau, yau jam. Da 'yan riga faran nan dai, da 'yar ƙaramar hula da baƙar hula dai, duk dai ana nan dai. A gane? Yawa. Da ma Sakiru, amma ba mun so mu sa manyan riguna, mu ma fa da mu saka fa. Ka san, to amma mu bata dame mu ba. Mu bata dame mu ba. Abinci mai daɗi ba mu bai dame mu ba, balle babban riga. Mu dai mu ci kar mu mutu. Tumbi? A ya ka yi. Sai ka fara yi ba da Sakirin ya koyi da kai. Sai ka fara yi. Allah ya sauwaƙa. To mala karanta mana tambayoyi. A'a. Ba yanzu ba.
Da da gare ma kai shekara 7 ma ba na sata. Na'am, malam, wannan taimako yake ba ƙunshi abin da muke ba, amma dai yana cewa wata jarabawa ce da ya samu ya gane cewa iyalinsa lesbiya ce. Wai me sai zama da ita?
Wannan ya amsa ɗaya ne kawai. Kowa dai ba da amsa na. Ya ce matarsa 'yar maɗigo ne. To ya zauna da fasika? Ya sake ta kawai. Ya sake ta kawai. Ya sake ta. Wannan mummunan jarrabawa kenan. Matarka 'yar lesbiya? Ka zauna da ita? Har ma tambaya kake? To za a yi da ɗa da uba kenan. Ka tuna wannan kisa da ɗa ne shi. Kullum sai zo ya ce wa babansa, "Dan sake ta." Sai baban ya ce, "Kar ka sake." Can. Eh? To, da ya ga uwar bari kawai daga, kafin ya zo wajen baba ya ce, "Na sake ta," ya ce, "To kai dan uwa ka, ni dan sake maka. Ni ne dan sake maka." Wai da shi kullum sai zo ce, "Baba, dan fa sake ta." Sai ce, "Kai haƙuri. Gaskiya ne uban ne mana. In ka ji wuta ya
A wannan kuma ya ce Allah a ba shi fatawar batun cewa wai yana cikin matsatsi ko bai da aikin yi, amma sai ya samu aiki a hotel, ko zai karɓa?
Aiki a hotel ya dangana. Me ake gudanarwa a hotel ɗin? Bane mutlaka, sai an san me ake yi. Karuwai ne suna shiga wurin, giya ne, ana kaɗe-kaɗe, ana caca, ka san duk wanda abu ana hotel. To in akwai abubuwa na haramun, to haramun ne kai aiki a wurin. Amma idan to abinci ake sayarwa da lojin wajen kwana, ba wanda zai ce maka haramun ne wannan, ba malamin da zai ce maka haramun, dai ya san me yake. Saboda haka ya dangana me.
An kuma tambaya hukuncin gashin baki, wai shi ma ɗaya ne da gemu, gashin baki.
A'a, a'a, ya da yi gashin baki kuma ya zama ɗaya da gemu? Wanda manzo Allah yake cewa ku saba ma Yahudawa, ku cika gemu, ku rage gashin baki. Saboda su Yahudawa gashin baki suke bari, sai su cika shi su aske gemu. Manzo ya ce ku saba musu. Ku musulmi ku cika gemu, gashin bakin ku rage. To kuma ya da ce gemu da aka ce a cika, gashin baki da aka ce a rage, kuma ka ce duk ɗaya suke. Ai ba da su zama ɗaya.
In ka tambaya wai me matsayin sa sunayen nan irin su Saddam, su Gaddafi, su Faisal, su Fahad?
Duk wani sunan da ma'anarsa tana da kyawu, ba laifi ka sa ma ɗanka. Amma in ma'anarsa ba ta da kyawu, ba daidai ne ka sa ma ɗanka ba. Buddini, mai yaƙan addini, ko kuma ƙatilul anbiya'i, mai kashe annabawa, ko ƙatilul ulama, mai kashe malamai, babu. Don haka nan suna abin da ake nuna minin. Amma sunanakin da kuma Allah ya fi so, Abdurrahman, Abdullahi. A dangana mutum da me masu sanya hoton Inyas a wuya, akwai wadda ka gamu da shi sai ka masa ɗayan biyu ne, ko ka sa don soyayya, ko kana tsammanin zai kare ka. Wannan gaskiya ne. Ɗayan biyu, bana ka faɗi gaskiya, ɗayan biyu ne. Ko don yana son sa ya sa ya saka, ko yana da aƙidan in musiba ta taso Inyashi zai kare shi, kamar hatsarin mota, gobara a gida da dai sauransu. Wannan gaskiya ne. Sai ya ce me? Ba da ka fita ɗayan cikin waɗannan abubuwa biyu. In dai don soyayya ne, ai muna son manzon Allah, ba mu gan shi ba, kuma rashin ganinsa bai hana mana soyayyansa ba. Gaskiya ne. In kuma ka sa don mene? A wannan mushriki ne. In ya sa hoton Inyasu ne don ya kare shi daga wata musiba, wannan mushriki ne. Ko don ya jawo masa wani alheri, wannan mushriki ne. Bai da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba. Bai da cewa Allah kai kadai muke bauta ma, kai kadai muke neman taimakon sa ba. To haka duk wanda ya sa hoton Inyas inda niyan soyayya ne, to soyayya ba da hoto take ba. Sahabbai muna son su, ba mu gan su ba, ba mu da hoton su, kuma rashin ganin su bai rage mana soyayyan su ba. In kuma ka sa hoton don kana iddiyayin Inyasu zai kare ka, wannan shine gaskiyar magana. Ka zama kafiri mushriki. Yawwa, domin duk wanda ya sarrafa da wani abu na ibada da ake yi wa Allah da ita, to kafiri ne. Ya kamata ku san wannan, malaman tauhidi ba su da sassauci akan wannan, kafurci ne. An gane wannan? Sai yasa waɗanda kai ganin su da hoton nan akwai abun magana a ciki. Yawwa, yawwa. Na'am. Wa alaikum salam. Game da hoto. Wasu suna shiga masallaci da shi suna sallah. A'a, wato ya shiga da hoton wani abu daban kenan wanda ba na malami ba. A nan ya suka da masallaci, masallaci duk a wannan kwana da kuma amma suke manna ma kuma tun zai manna a masallaci, ya manna a motarsa, ya manna a gidansa, ya manna a jikinsa. Waɗannan ka ai kusan mahaukata ne, ba hankali suke da shi ba. Ya za ka ɗauki hoton wani ƙato ka manna a gidanka, ka manna a motanka, ka manna a mashin, ka manna abin na wai soyayya? Wani hauka ne. In kuma da tunanin kafurci ne, don ba mai kare wani sai Allah. Yawa, wannan shine gaskiya. Ni na ɗauka aka ɗauki hoton wani ordinary person ko wani ɗan ƙwallo ko wani abu kawai don kana son su ko da, amma waɗannan wannan kai mun san abubuwan da suke. Allah ya sauwaka. To malam, bismillah. Alaikum assalam.
Malam, kamar ni akwai hadisi da na karanta game da hoto ba kyau, amma yanzu manyan malamai wanda za su faɗa maka ka ji amma suna yi.
A kai ka ce kai bako ne a majalisin nan, kun ji abin da yake cewa? Shi ya karanta hadisin haramcin hoto, amma ya ga ga manyan malamai suna yi. Ya ce masa shi bako ne a wannan gurin? Kana ga waɗannan malaman masu ma ƙaryan sunnan, in suka je suka gana da shugaban ƙasa, sun yaɗa ma duniya, suna maka cewa menene, suna fito na fito da waɗannan hadisan ne. Ko ba ka suke yi ba ne? To, ina sauka wani abu ne sananne. Ce ai hoto, photographer bai ciki. Waye ce bai ciki? Kawo inda manzo Allah ya ne, kawo gurin. Manzo Allah dai amfani da kalmar sura. Sura kuma kalma ce amma. Tunda ka kassasa, ka ce banda kaza, banda kaza, kawo gurin. Kawo mana hujja, mu ma za mu ɗauka. Amma inda ra'ayinka ne da son zuciya, mun bar maka. Ba a bautar da mu da bin ra'ayinka ba, kuma kai ba turo mana kai ba. Balle ka zo mana da wani sabon shari'a wadda ta goge ta manzon Allah, babu ita.
Yawa, wannan abu ne a fili. Yau dai mu ce Allah shirye su, Umar shirewa ne. Allah shirye su. Na'am. To, ba mu tar bismillah. Eh? Ƙaho. A'a. Ƙaho ja'izi ne yin sa don magani ne. In baka yi ƙaho ba, ba komai a kanka, ja'izi ne. Manzo Allah yana ƙaho. Akwai abubuwan da manzo Allah ya yi su ɗabi'atan, adatan. In kai wannan ba ibada ba ne, ka samu lada. A menene ba kai laifi ba in ka yi su. Amma ba za a ce ka yi sunna ba. Abinda manzo Allah ya ce a matsayin ta'abbudan ko ta'abbudiyan, to shine kai ka yi sunna ka samu lada. Mu bambance tsakanin abinda manzo Allah ya yi na ibada da wanda ba na ibada ba. Yake ci. Dan baka ci su ba, baka yi laifi ba. In ka ci su baka samu lada ba, dan ba su a nau'i na ibada ba ne. An gane wannan? Yawwa. Malam, kana ji kaman kana magana. Eh, wa alaikum salam.
Malam, ni kira ne ga sauran 'yan uwa da muke Ahlus sunna.
Eh.
Game da su masu sanya hoton Inyas.
Eh, masu sanya hoton.
Wani lokaci za ga ɗan acaɓa mutum ya zo zai hau, sai ga ya manna wannan hoton. Ko mutum ya zo zai hau moto ya ga ya manna, ko almajiri za a bashi abinci ka ga ya sa a cikin robansa. To gaskiya wani lokaci za ga mutum baya nasiha wa masu acaɓan.
Allahu akbar. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
In na zo hawa NAPEP wallahi ko da ƴaƴana ne da matana.
Kun ji? Kun ji? Ku waɗanda kuke iddiyayin sunna, kada ka zo shiga keke NAPEP, ka ga hoton Inyas, ka shiga kuma baka masa nasiha ba. Dan manzo Allah ce, "Man ra'a minkum munkaran," wanda ya gani kuma ka gani, kuma munkari ne hoton Inyas. Ko ba munkari ba ne? Duk hoto. Ka san ma, ai na malamai ma, in ji bin ya fi tsanani a shaddu ma. Hoton malamai. Tunda kwansa kuma akan sa hotonsa ne da wata aƙida, kaga wajibinka ne in dai har da ka shiga, kai masa nasiha. Ya ji, bai ji ba, ka gama. Amma in baka yi ba, ka yi laifi. In mashin ne kaga hoton Inyas, kai masa nasiha, ji tsoron Allah. In akwai son samu maka tambaye shi, "Dan uwa, na ga ka saka hoton Inyas, me kake nufi ne? Kai mun bayani." Ya ce maka, "A soyayya ne." Ya ce, "Soyayya a hoto take? Baka son manzon Allah ne? Ina son soyayya, yanzu ina hotonsa?" Sai ka masa wannan tambaya. Babanka, rashin hoton babanka baka so? Ina hoton uwarka ko babanka, a mahaifiyarka? Baka son ta ne? Me yasa baka saka ba? Matarka da ka je ka ba da sadaki baka son ta ne? Me yasa baka sa mana hoton ta ba? Kaga wannan da ka iya kure jahili cikin lokaci ya gane cewa abin da ya hauka ne. Hayaniya ce, rashin ilimi ne. To haka dala ku riƙa yin haka. Wato rashin inkarin munkar yakan sa ya ƙara sauke nauyi. Wa ma alal rasul illa al balag. Isarwa ne ka faɗa, ba lalle ne sai an yi ba. Kai dai ka faɗa kawai, ka gama naka. Da yi da rashin yi bai hannunka. To amma ku ku ja ka baki ku shiru. A ni kan ma aƙida irin tawa, wallahi in na ganka da hoton Inyas ba ma dan shiga ba. Wallahi ni ba dan shiga ba. In Inyas zai kare ka, musibar ta zo, Allah ya jarrabe mu, a bar mu da Inyas din. Duk ai Allah, idan Allah ya ba mu da Inyas din, ai mun halaka. Wallahi mun halaka. Bai iya kare kansa ba. A Ingila ma ya mutu, wajen Turawa ya je neman magani, kuma shine zaka saka wani kare ka gidanka? Ba. Mutumin da bai iya kare kansa ba, bai hana kansa mutuwa ba, yana son mata sujada kana roƙonsa, kana da hankali ko kai? Kilo, baka da hankali.
Malam, da kai faɗi wannan maganar ne.
Eh.
Duk wanda yake tafiye-tafiye a ƙasar nan.
Duk ba daga hoton Inyas a jiki, wasu ma sun ƙone.
Kuma na biyu, malam.
Wannan tabbas.
A tashan mas nan.
A tashan mas.
Sai ka ga motan gwamnati ne.
Motan gwamnati ne.
Amma saboda direban
Airport ya ƙwace gwamnati kenan, ya bi mai Inyas.
Abu na ƙarshe, malam.
Kai, da ka sa hoton Inyas, wallahi gara ka sa hoton ɗan siyasa. Kun gane? Yanzu wannan magana kila ta yi bambara kwai ma wasu. Ba fa dan janye ba fa.
Wala da ka sa hoton Inyas a motar ka, gara ka sa da ɗan siyasa ko wani gwamna ko wani ɗan majalisa. Kun san dalili? Ana sa hotonsa ne ba da aƙidan idan har duk. To kaga in soyayya ne, kaga wannan ai ba da taɓa aƙida ba. Ko koram? Eh, a koram. Dan a ga cewa eh yana tare da shi. To amma Inyas ana sakawa ne yawancin su da aƙidan in musiba ta zo zai kare ka. To kaga a in shago ne zai jawo kasuwa, zai kuma kare daga wuta. Kaga wannan duk ana raba mutum da Allah ne. Haka nan da hoton Inyas a mota ko a gida garan ɗan siyasa. Kamar yadda wannan malam na Niger ne ai, Malam Sani Ibn Hazm ya ce da ka rungumi ɗan bid'a gara ka rungumi karuwa. Magana zaka take. Dan ka rungumi karuwa kai ma ka san kai. Amma in ka rungumi malamin bid'a, tab shi kansa ma ai jagwab dai ɗauka cewan shi wani ne. Kuma almajiransa za su ƙara kambama shi, ya ji daɗin ɓatar da mutane. An gane wannan? Yawwa, wannan shine. Kusan lokaci yayi, sai mu ce subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha.